نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu albarka, bayan sallama ta addinin Musulunci, yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 30 ga watan Almuharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 8 miladiya shekara 2022, rana da muke karatun littafin Riyadus Salihin. Allah Ubangiji muke roƙo ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta da abin da za mu saurara, ya daidaita harshen mu, ya faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ko mun sauƙin hakan ko mun wahalar hakan, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Allah ya mana albarka baki ɗaya da iyalanmu da 'yan uwa baki ɗaya. Yau za mu tashi babu zammi zil wajhain. Haka ne ko? Wannan babi zai yi magana akan zargi na zil wajhaini, ma'abocin fuska biyu. Mutumin da yake shi fuska biyu yake da ita, in ya zo wurin waɗannan yana tare da su, in ya tafi wurin waɗancan kuma yana tare da su, amma akwai haƙiƙanin waɗanda yake tare da su ɗin. Yana so sai ya yardar da kowa. Kun ga 'yan uwan juna ne dai duka, tun daga kan gulma zuwa annamimancin da aka yi magana da shi kuma zilwa jahaini ɗin nan. Shi kuma zulwa jahain za ka same shi sau da yawa kafin ya amsa sunan shi zulwa jahaini sai ya zama magulmaci original, kuma sai ya zama annamimi. Sai ya zama annamimi kafin ya zama zulwa jahaini. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Sannan shi wannan fuska biyu ɗin nan shu'batun minan nifaq, alama ce, wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren munafurci, wani hali ne na munafukai. Haka Allah ya ba mu labari a ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma aya guda ɗaya cikin Suratul Baqara, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To bayan da za a yi mutane guda biyu da manufarsu daban, aƙidarsu daban, tsarinsu daban, kowanne daga cikinsu ya san muna da bambanci da wancan ɓangaren, kuma kai ka ce kowa naka ne kuma akan wannan tafiyar, to akwai damuwa. Gare shi wane ya san fa kai kana tare da wane ne, eh ya sani, amma kuma wannan bai hana kuma shi ka yi mene, kai mu'amala da shi ba, amma ya san kai ɗan gidan wane ne. Ina fata mun fahimta. Eh, amma ka ce sai ka yarda da kowa cewa kai nashi ne, to wannan nau'i ne na munafurci, kuma abadan ba zai yiwu ba hatta ya rija jamalu fi sammil khiyati. Eh, Allah ya sa mu dace. Malam sai ya fara da aya kamar yadda ya saba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita.
Wato suna ɓoye ma mutane. Idan dare yayi, sukan haɗu sai su ƙulla makircin cewa to ga abin da za mu yi tun akan wancan matsala da ta faru na wanda yi laifi ake so a jingina ma wani. To in dare su masu wannan ɗabi'an yastakhfuna minan nas, sai su je su yi kuskus suna ɓoye ma mutane, mutane ba su san me suke shiryawa ba. Amma wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa ɓoye ma Allah. Me yasa? Wa huwa ma'ahum, domin shi Allah yana tare da su. Wannan wata irin ma'iyya ce? Ma'iyya ce amma ko khassa? Ma'iyya ce amma, ba khassa ba ce. Allah yana tare da su bi ilmihi, da iliminsa. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, a lokacin da suke kitsa abu da daddare. Idan aka ce bata, attabitu shine a kwana cikin dare ana yin wani abu, ko duka daren ko wani ɓangaren daren, ba lallai sai an yi bacci ba. Mun fahimta? Bata to ya kwana daddare amma ba lallai ya yi baccin ba. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. So ba a cewa bata da rana, ba fa bata ta Kano ba, ina fata mun gane. Yawa, ita akwai ta da rana tana nan. Da saboda haka a lokacin da suke kuskus daddare suke kwana suna shirya wani abu, ma la yarda min alqawli, abin da Allah bai yarda da shi ba na magana. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhitan, Allah ya kasance mai kewayewa ne game da abin da suke aikatawa. Ma'ana iliminsa, saninsa ya kewaye dukkan abin da suke aikatawa. Al'ayatayn, wayannan ayoyi ne guda biyu da wadda bai kawo ɗin ba a cikin mene? A cikin Suratun Nisa. Menene mahallin shahid a wannan ayar? Menene mahallin shahid na wannan ayar wanda za ka yi linkin ɗin shi da title ɗinmu na wannan babin? Wa zai iya extracting mana fiqhu na ayar da mala yake so ya alakanta da babin to? Nan kuna ta karanta min aya ne ai. In ka gutso sai ka ce min kamar eh ga abin da Hausa, ai wannan aya ce ka karanta, sadaqallahu alazim, maganar Allah ce wannan. Yastaghfuna shine alakar? Idan shine to ana magana ai ɓoye abu ne yanzu a nan wurin, ba ana maganar fuska biyu ba kenan ko?
Shine
Ehe. Na'am.
Ana ni
Wannan ma'iyya kenan.
Ma la yarda min al-qawl.
Eh, abin da Allah bai yarda da shi ba ai yana da yawa, bai nuna cewa fuska biyu ne a wurin. Eh, yastaghfuna ne, amma ta yaya yastaghfuna?
Gaskiya ban fahimci exactly malam me yake so.
Yawwa. Ni baka fahimci abin da nake so ba. A duk lokacin da aka kulla babi, malai kan fara buɗe babi da ayan Qur'ani. To ita kuma ayan Qur'ani nan dole ka samu darasin da ya kulla babin. Yanzu ana maganar zargin mai fuska biyu, yana tare da wa'ancan, yana tare da wa'ancan. Da ita wannan ayan mai ta yi nuni da shi akan fuska biyu? Na'am.
Ba wani abin da yake ɓoyuwa ga Allah.
Malam, ina da fahimtar yastakhfuna ɗin nan shine ya ɓoye ma wannan ba shi ba, ya nuna mai yana tare da shi alhalin baya tare da shi, ya nuna ma wancan.
Ehe.
Kaga su mutane ne ya yaudare su, amma Allah ya san cewa.
Na'am.
A karan kalla yastakhfuna ɗin ne nuna da za su yi abu cikin mutane da daddare, kuma sai su ɓoye su yi wani mitin nasu daban.
Mm. Eh. Na'am.
Eh, kamar haka nake fahimta.
Na'am.
Ok, ni ma dai ina fahimta haka.
Ok, to shikenan, tun da haka tun da duk goyon baya ne. Wato kun gan magana ya Alhaji Bala?
Eh, yana nunar da ba wani abu da yake ɓoyuwa ga Allah.
Mm.
Duk da yake za ku iya ɓoye wannan ɓangare da wannan ɓangare.
Eh.
Amma shi Ubangiji ba ka da wani abu za ka iya ɓoye masa.
Na'am. Duka wannan daga cikin fiqhul aya. Kun san akwai bambancin fiqhul aya da kuma fiqhun aya da alaƙan shi da babi. Yanzu idan aka ce ka ciro darussa, lessons Da suke cikin ayan nan suna da yawa, amma idan ka ciro 10 wanda ba su da alaƙa da babin, ka faɗi, tunda ana son ka ciro fiƙihun da yake da alaƙa da menene? Da babin. Shine bayanin da 'yan uwa suka yi. Ai abin da gaskiya suke zuwa da darasi kuskus su ɓoye dan su bayyana ma wa'yancan cewa suna tare da su ɗin, alhalin kuma ba sa tare da su ɗin. Shine kamar bayanin da 'yan uwa suka yi. To Allah ya saka da alkhairi, ya zama ana tafiya tare kenan. Eh. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa tajiduna annasa ma'adin. Mun fahimta ko? Tajiduna annasa ma'adin, wato zaka samu mutane a cikin Larabawa tun a jahiliya akwai wanda ke ma'adin, su ne mutanen da suke da asali, suke da dangi, wanda suke alfahari da wannan, su ne ma'adin ɗin. Mun fahimta? Ai zawi usulin wa ansabin yaftakhiruna biha, yan asali, yan gari, yan ƙasa, to za ka samu irin wa'annan daga cikin mutane. Khiyaruhum fil jahiliyyati ai ashrafuhum, masu daraja a cikinsu a lokacin jahiliyya gabanin musulunci, kuma khiyaruhum fil islam, sai kaga kuma sun zamo zaɓaɓɓunsu masu darajansu a cikin musulunci bayan sun musulunta. Amma idza faquhu, idan sun kwankwaɗi ilimin addini, sun fahimci ilimin addini, mutum babba ne kafin zuwan musulunci kuma ya musulunta kuma ya maintaining wannan girman nashi, amma da mene? Da ilimi, ilimin kuma na addinin musulunci. Duk girman babba idan babu ilimi yana magana cikin yara masu ilimi, to suna mashi kallon tsirara. Ina fata mun fahimta. So duk maganar da zai yi, duk wata magana da zai shi zai ga ya burge, amma kuma yana kwafsawa ne. To amma ya zama ga girma ga sarauta, kuma aka ce zo ka yi bayani, kuma ya fara muqaddima inna alhamdulillah, kuma ya ji aya, kuma ya ja hadisi, ya ƙara ma kanshi mene? Girma. Ga wancan girman, ga wannan girman, amma ga rawani, ga komai, ga komai, ga furfura, masha Allah, ya amshi maka fanto, alhamdulillah, alhamdulillah. To sai ga yan islamiyya ma suna kallon juna. To a cikinsu akwai wanda suna da asali da girma da sarauta bayan sun musulunta kuma su yi maintaining wannan, amma ta hanyar mene? Ta hanyar ilimi. Wa tajiduna khiyaran nasi fi hadha sha'an, kuma za ka same su su ne zaɓaɓɓun mutane a wannan lamarin. Me lamarin a nan wurin? Al'imara wal khilafa, shugabanci. Kuma za ka ga sun dace da yin shugabanci, amma ashaddahum lahu karahiyatan, kuma suna tsananin ƙin shugabancin da mulkin. Duka wannan ba muhallin shahid ba ne. Wa tajiduna sharran nasi dhal wajhaini, zaka sami. Wa alaikum salam. Ban sani ba gaskiya. Me a wurin?
A na ga wurin yayi kaɗan ya kula.
Ai yan wurin zaka tambaya. Oke, wani gaisuwar masallaci? Ikon Allah, ka ji manya kenan. Babu laifi, zauna. Fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum. Wa tajiduna sharran nasi dhal wajhaini. Saurara, ya biya bashin na jiya. Ai jiya bai ce komai ba. Ya yi ƙara'i. Ya yi ƙara'i ne. Saura na yau insha Allah. Za ka same su su ne zaɓaɓɓun mutane fi hadha sha'an, a wannan sha'ani ana nufin alkhilafa wal imara. Mun wuce ma wurin ko? Wa tajiduna sharran nasi dhal wajhaini, za ka sami mafi sharrin mutane shine mai fuska biyu, alladhi ya'ti ha'ula'i bi wajhin wa ha'ula'i bi wajhin, ya je ma wa'ancan da wannan fuskar kuma ya je ma wa'ancan da waccan fuskar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaita wannan hadisi. Me bambancin muttafaqun alaihi da rawahul Bukhari wa Muslim?
Wancan Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito.
Na'am.
Wannan kuma muttafaqun alaihi dukansu suna da fahimta ɗaya akan hadisi.
Opto, ashe mun daɗe muna ta muttafaqun muttafaqun, ba ku gane me muke cewa ba. Na'am.
Ya muallim.
Na'am, shi in aka ce rawal Bukhari Rawal Bukhari wa Muslim.
wa Muslim. Eh.
Dukansu sun ruwaito hadisi, amma ba lalle lafazi ya zama iri ɗaya ba.
Na'am.
Shi kuma muttafaqun alaihi zai zamo uslu'in kalaman.
Kama tsaga kara dai kawai. Haka ne. Eh, muttafaqun alaihi ba ana nufin wai duka a da Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wurin lafazi da ma'ana da komai da komai. Rawahul Bukhari wa Muslim, kowa ya ruwaito, amma akwai yan bambancin alfas, amma saƙon ɗaya ne. Kuma sanda aka ce rawahul Bukhari wa Muslim, to zaka samu lafazin ɗaya daga cikinsu shi aka ɗauko. Akwai wani lafazi, wani abu na ɗayan da babu shi a ciki, don inda duka iri ɗaya ne kuma zai koma ya zama muttafaqun alaihi. Amma kaga rawahul Bukhari wa Muslim, to akwai lafazin ɗaya daga ciki da aka ɗauko. Dan za ga wani lokacin sai a ce maka wa fi lafzil Bukhari, sai a kawo maka bambancin. Mun fahimta? Har da 'yan bayana sun gane? To Allah ya sa a mizani. Wa an Muhammad bin Zaidin, wannan hadisi an samo shi daga Muhammad dan Zaid dan Abdullahi dan Umar dan Khattab kenan. Mun fahimta? Muhammad dan Zaid, shi kuma Zaid dan Abdullahi, shi kuma Abdullahi dan Umar dan Khattab. Shine wannan. Anna nasan qalu li jaddihi, wasu mutane sun ce makakansa, kun ji bayanin ko? Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma, inna nadkhulu ala salatinina, mu mun kasance muna shiga wurin shugabanninmu. Salatin jam'in sultan, muna shiga wurin masu mulkinmu, shugabanninmu. Fa naqulu lahum bi khilafi ma natakallam, idan muka je sai mu faɗa musu saɓanin abin da muke faɗa a kansu. Idza kharajna min indihim, idan muka bar wurinsu. In muka je sai mu musu daɗin baki, mu gaya musu ƙarya da gaskiya, bayan kuma a waje ba haka muke faɗa game da su ba. To ka ji fa. Ƙala, sai ya ce, shi wa kenan? Kakan nashi. Ya ce to kunna na uddu hadha nifaqan ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu a wurinmu a zamanin sahabbai muna lissafa irin wannan a matsayin munafurci ne. Wannan aiki ne na munafukai, su ne suke zuwa su bayyanar da akasin abin da ke cikin zuciyarsu. Saboda wannan nau'i ne na mene? Na munafurci. Mun fahimta ko? In ba ya zama irtikabi a khaffi dararaini za a yi ba, ya zama a faɗi wani abu khawfan min sharrihi illa an tattaku minhum tuqa. Amma kawai haka nan dan neman fada, wanda kana iya zuwa wurin ka yi abin da za ka yi ba sai ka yi mishi ƙaryan nan ba kuma ka fito, to haramun ne ka je ka yi mishi wannan maganganun kuma ka fito waje kana cin dindindiyarsa. Har in ba za ka iya faɗa masa ga yanda muke ba mu, ga ra'ayinmu, to kawai a yi abin da za a yi kawai a fito. Amma kar a yi wannan nau'i na munafurci. Muhallin shahid na hadisin shine fuska biyu. Kuma mutane suna irin wannan, ba mai mulki kaɗai ba, ana yi ma malamai wannan ma, mai son fada, mai son kaza, shigo ayin kaza kaza kaza, a ci tara mai ƙasa, shi kuma yadda ya hau bai sani ba toka ce, kuma tokan da zafinta. Sanda za su sake shi in ya nutse cikin tokan, lokacin zai gano cewa ashe bonono ne tintini. To wannan fuska biyu ce. Kun ji abin da Abdullahi dan Umar ya ce, alama ce, nau'i ne na mene? Na munafurci, aiki na irin ayyukan munafukai. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ya kare babin ko? Babu tahrimil kadhib. Wannan babu zai magana akan haramcin ƙarya, haramta ƙarya. Ƙarya tana da nau'i kala daban-daban. Akwai alkazibu ala Allah, yi ma Allah ƙarya. Yi ma Allah ƙarya na da fuskoki daban-daban. Za mu zo mu karanta wasu daga ciki a cikin wannan hadisi. Allah bai faɗa ba ka ce ya faɗa, ko ya faɗa ka ce bai faɗa ba, ko ka fassara maganar shi da ba abin da yake nufi ba, ka masa tawili. Mun fahimta? Ko kuma ka yi mafarki, ka yi ƙaryan mafarki alhalin ba ka yi ba, na daga cikin yi ma Allah ƙarya. Mun fahimta ko? Duk wannan na daga ciki.
Akwai yi ma annabi ƙarya, akwai hukunci na musamman akan wannan. Sannan akwai yi ma mutane ƙarya. Shi kuma yi ma mutane ƙarya kala biyu ne. Nau'i na farko shine ka musu ƙarya a cikin labari, baka cutar da kowa ba, ya zama alkazibu linnasi ba alkazibu alan nasi ba. Kana labari kaje kana ta musu ƙarya kawai, ko don su yi dariya, ko don su ce ka haɗu, ko don su ce ka san yadda duniya take ciki, ko don a ce ka san siyasa. Ita kuma wannan ƙaryar ana iya yin ta da magana, ana kuma iya yin ta da aiki. Mutum ya nuna shi ya isa alhalin kuma bai isa ba. Duka wannan ƙarya ce, kuma ba inda za ta ɓullar da kai. Sai yi ma mutane ƙarya, shi kuma shine kai ƙarya ma wadda za ka cutar da wani. Ka yi ma mutane ƙarya zai zama kama wani ƙazafi, mun fahimta? Ko ka yi ƙaryar da za ka salwantar da haƙƙin wani, ko ka salwantar da mutuncin wani. Hakanan akwai yin ƙarya, ita ma yi ma Allah ƙarya ne ta wani ɓangaren, kuma yi ma mutane ƙarya ne, shine ta harkar kasuwanci. Mutum ya yi ƙarya a kasuwanci, to ita ma ƙarya ce mai zaman kanta, don Allah na ɗeba albarkan kasuwanci. Haka annabi ya faɗa, in suka faɗi gaskiya suka bayyana, Allah ya sa musu albarka. In suka ɓoye suka yi ƙarya, sai Allah ya ɗeba albarka. To ita kuma ƙaryan nan, bambancin laifin ƙarya ya tada'afu jurman, mun gane ko? Hasba ma yu'addi ilaihi al-kadhib, gwargwadon abin da ƙaryar za ta kai mutum zuwa gare shi, to gwargwadon yadda girman zunubin yake. Ƙarya ba nauyinsu ɗaya ba, wata ƙaryar ta fi wata ƙaryar nauyi gwargwadon abin da za ta haifar. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka riƙa bibiyan abin da baka da ilimi a kansa ka riƙa ba da amsa a kai. Kar ka yi haka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu, daga nan aka samu qiyafa, shine tatabbu'ul athar. Mun gane ko? Kada ka riƙa bibiyan abin da baka da ilimi kana ba da fatawa ko bayani a kansa. Abin nan ba sai ilimin addini kaɗai ba, hatta ilimin rayuwa, abin da baka sani ba baka sani ba, ka bar masana su yi bayani. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da mutum zai furta mai kyau ko mara kyau face tare da shi akwai raqibu mai kula da aikinsa, atidu wanda yake lazimtarsa baya yanke masa. Mun fahimta ko? Kun ga wannan aya tana da tsoratarwa, mun karanta ta a babi daban-daban a baya. Wa zai tuna min maganar wani magabaci ƙarƙashin wannan ayar? Ko a last week mun karanta akan wannan ayar, wani magabaci wanda ya da na ɗan ƙara gaba za ku gano da wuri. To ban san jaraba ta yi sauƙi da yawa ne. Na'am?
Ina jin wanda ka ce ba ya da lafiya hatta nishi ba ya so ya yi.
Yawwa. Wane ne wannan? Ahmad bin Hanbal. Dama da na je wurin duk za ku gani. Eh, to masha Allah. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الصدق يهدي إلى البر. Lalle gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga da'a. Wa innal birra, ita kuma da'a, yahdi ila aljanna, tana shiryatar da mutum zuwa aljanna. Wa innar rajula, mutum, la yasduqu, ba zai gushe ba yana ta yin gaskiya, ko yana jin daɗinta ko baya jin daɗinta, ko ya ga sakamakon gaskiyan ko bai ga sakamakon gaskiyan ba, ya zama yana yin gaskiya ne don Allah yana son gaskiya, ba don yana yin ta yana ganin haskenta ba. A ko ka ga haske ko gaba haske ba, ka ci gaba da yin ta don Allah yana son ta. To mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai an rubuta shi a matsayin siddiqi a wurin Allah. Wa innal kadhiba, kishiyan gaskiya kuma ƙarya, yahdi ila fujur, tana shiryatar da mutum, tana kai mutum zuwa ga mene? Zuwa ga fajirci.
Shi alfujur ismun jami'un lishar, suna ne wanda ya tattara dukkan wani sharri, kamar yadda albirru ismun jami'un lil khair, shi kuma ya tattara dukkan wani alkhairi. To mutum ba zai gushe ba, wa innar rajula la yakdhiba, a wata riwayar wala yazalu rajul ko yakdhib, mutum ba zai gushe ba yana ta yin ƙarya hatta yuktaba inda Allah kazzaban, har sai an rubuta shi a matsayin maƙaryaci a wurin Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Sunanka ya tafi fai, Allah dama ya sani, amma a rubuta sunanka a tabbatar da cewa kai maƙaryaci ne. Yanzu ko malaman jarhu da ta'adil suka jarraha mutum, aka ce wani ana tuhumar shi da ƙarya, muttahamun bil kadhib, ba kazzab ba. Ka duba yadda ake taka tsantsan da hadisinsa. Mutane yan uwanka ma da an jarraha ka an ce ana tuhumar ka da ƙarya, to bantana a tabbatar da ce wani kazzab. Da zaran ya zama kazzab, ya zama wadda'un, ya zama mai kirkiran hadisi kawai. To bantana ce a wurin Allah ne aka sa mutum wannan aka rubuta, kuma kasan su za su rubuta? Su ne fa za su rubuta, wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa kuskurewa fa. Amma na duniya ana yi, wani ya zo ya inganta hadisi, wani ya zo ya da'afa shi gwargwadon binciken da ya yi ma mazajen. Ta amma wannan mala'iku ne, ba kuskure, za su rubuta a ce wani maƙaryaci ne a wurin Allah. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ƙarya ba ta yi ba jama'a. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Wasu ɗabi'u guda huɗu, duk wanda ya samu kansa a cikinsu to ya zama munafiki tsantsa, amma nifaqul amali, nifaqu al'amali, munafurci na aiki, ba nifaqul i'tiqadi ba. Mun fahimta? Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, wanda kuma yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'un, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, to ya kasance yana da wata ɗabi'a ta munafurci, hatta ya da'aha, har sai ya barta ko har sai ya bar su. Haɗin nan zai iya zama damiri ne ya koma ila khasla, ita wannan ɗabi'ar guda ɗaya. Zai kuma iya komawa zuwa ga su guda hudun duka da aka ambata, ya zama sai ya bar su gaba ɗaya. Idza tumina khana, idan aka amince mashi aka bashi amana sai ya ha'inci. Falyu'addi allazi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabba. To aka bashi amana shi ba zai bayar ba sai ya ci amana. Wa idza haddatha kadhaba, in kuma yana ba da labari sai ya hada da ƙarya. Wa idza ahada ghadara, idan aka yi alkawari da shi to ghadara, sai ya yaudara, ba zai cika alkawarin ba sai ya ci amana. A wata ruwayar wa iza wa'ada akhlafa. Amma wa idza ahada ghadara ya fi nauyi. Mun fahimta ko? Wannan ahada ɗin nan an samu musharakan mutane biyu sun yi alkawari, an yi yarjejeniya akan wani abu, sai zai yi yaudara. Wa idza khasama fajara, idan aka yi husuma da shi fajara, sai ya yi fajirci, ya zo da al'aiman alkaziba wadda awi albatila. Mun fahimta? Ya riƙa maganganu na ƙarya, ko ya riƙa rantse-rantse, ko ya riƙa zage-zage, ko ya musanta wani haƙƙi da yake wuyansa, ko ya claimin wani abu a wurin wancan wanda babu. Mutum kuna zaune lafiya ana abun ka, amma da an samu misunderstanding kaga irin zagin da zai maka, iyaye da kakanni ba zai ɗaga musu kafa ba. Kai ka ɗauka dama a jira yake da kai, yana kula da kai ne. To irin waɗannan mutanen suna daga cikin masu ɗabi'un nan guda huɗu, wanda duk wanda ya samu kanshi a ciki to ya zama munafiki tsantsa, ba miss, original munafiki kenan.
Allah ya kare mu. Wa qad sabaqa bayanuhu ma hadith Abi Hurairata. Bayanin wannan hadisi ya gabata a tintini tare da hadisin Abi Huraira bi nahwihi, da lafuzza makamantan wannan, fi babil wafa'i bil ahad, can babi da muka karanta, wato cika alkawari. Cika alkawari, shi kuma alkawari ana cika shi ga mutumin kirki fa da mutumin banza. In ya zama akwai alkawari da amana da kuma ajiya, dukkan su wayannan abubuwan ana cika su cif cif ma mutumin banza da mutumin kirki. Karka ce ai tunda shi ma ba cikawa yake ba, ni ma bari in mishi yanda yake ma mutane. A'a, kai ka zama na kirkin, ka koya mishi kirkin. Eh, Allah ya sa mu dace. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من تحلم بحلم، duk wanda ya yi ƙaryan wani mafarki, tahallama, ya yi mafarkin ƙarya, bihulmin, da wani mafarki, ko mun gajartansa ko mun daɗinsa ko mun ɗacinsa, iyaka mafarki mai daɗi, mutum ya ce na yi mafarkin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyaka mafarki mai daɗi kenan. To ko shi kai na ƙarya, kana ruwa. Lam yarahu, mafarkin da bai gani ba, idon shi bai gani ba, to kullifa an ya'qida baina sha'irataini, ranar alkiyama za a tirsasa shi a sa shi ya ƙulla tsakanin sha'ira guda biyu. Mun san sha'ira? Sha'ira ma gashi nan. Na'am? Mai sha'ir? Mai sha'iratu? Wani ya ce alkamiya. To za a sa shi ya ƙulla tsakaninsu guda biyu. Zai ƙullu? To wannan wani abu ne mustahil. Ana so a nuna maka an shiga cikin matsala kenan. Za a sa mutum ya ƙulla tsakanin sha'iratain guda biyu, kuma walan yaf'ala, kuma ba zai iya ba. Mun fahimta ko? Abin da ya shafi mafarki kenan. To in kai mafarkin gaskiya fa, to mafarki guda uku ne. Akwai mafarkin da za ka yi mai kyau, to wannan bushara ce. Kingi ne na annabta daga cikin wato wahayi na nubuwa, bushara ce. Shi kuma ladabinsa shine idan ka tashi ka gan shi, kana iya addu'a Allah ya tabbatar maka, kuma kada ka gaya ma kowa sai masoyinka. Sai masoyinka wanda kake da tantama kan soyayya shi, rabu da shi. No, seriously, tunda ba sharaɗi ne ma sai ka faɗan ba ai. To in bakinka na ƙaiƙayi, wanda dai kun haɗu ne sama sama, sam sama yi sam simu, to yi shiru da bakinka. Sai wanda ka tabbatar bisa abin da ya bayyana a gare ka masoyi ne, abokin faɗa ma mutuwa, to sai ka ce wane, ka ji abin da ya faru. Ce kai, alhamdulillahi. Ba wanda za ka mashi mafarkin ka ji daɗi, kai haba, da gaske a mafarkin ma haushi yake ji, shi bai ji daɗi ba. To kakka faɗa mashi. Mun fahimta? Sai wane? Sai masoyi. Akwai mafarki na biyu, shine mafarki na sharri. Shi kuma da masoyi da maƙi ba a faɗa ma kowa. Ba a faɗa ma kowa. Mu kiyaye, ba a faɗa ma kowa. Kaka je kai tagumi cewa ne wallahi baka san abin da ya faru ba, ni na san abin da nake ji wallahi. Wani mafarki ne mai ban tsoro.
Wani sai ya faɗi zai samu natsuwa.
A'a, to ga hanyar samun natsuwa shine bin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarkin natsuwa. Ana gaya maka abin da Annabi ya ce, kana faɗa mana cewa wani sai zai samu natsuwa. Mu ba ta shi muke ba, muna karantar da abin da Annabi ya ce ne. Saboda kakka faɗa ma kowa malam, ko suwiti ce. Yawwa, ko suwiti ce malam, kakka faɗa mata.
Akwai hikima da dalilai da yawa. Kada kana tashi ka fara mata chatting, fara mata chatting. A kar ka faɗa, in ji Annabi, kar ka faɗa. Kawai sai ka yi addu'a, Allah ya kare ka daga sharrin wannan. In kana son ka koma baccinka, sai ka juya ɓangare. A nan ba maganan dama ake yi ba. In a dama ka yi, koma hagu. In a hagu ka yi, koma dama. Amma sanda za ka kwanta bacci ake son ka kwanta a mene? A dama. Daga nan kuma karigo. Wani yana baccin shi inda ya kwanta nan zai tashi. Wani kuma ka ɗauka yaƙin Badar aka yi da shi a baccin, biji-biji da komai da kowa. Wannan shine na nawa? Na biyu. Sai na uku shine adghathu ahlam. Adghathu ahlam shine mafarkin da laisa lahu ra'sun wala qadamun. Laisa lahu ra'sun wala qadamun, shiriritan mafarki kawai. Shedan ya zo ya yi wasa da kai a baccinka. To idan wannan ya faru da kai, kar ka gaya ma kowa, ko masoyi ko maƙiyi, sannan kar ka damu da shi. Kar ka mene? Kar ka damu da shi, shirme ne. Wani sahabi ya zai mafarki ce, ya Rasulallah, na yi wani mafarki, wani mutum ya zo ya yanke min kaina, kuma da ya yanke min kan nawa, sai ga kan nawa can yana ta garari, ni kuma na biyo bayan kan da gudu. An fahimta kan shi, kan yana can, amma kuma ya bi kan da gudu shi kuma. Annabi ya ce, a'a, Annabi ya ce ka dai kakkarka ba mutane irin wannan labarin wasan da shaidan ya yi da kai. Wannan shaidan ne kawai ya yi wasa da kai. To irin wannan kawai ka tashi kawai ka yi tsacin ka kai addu'a, ci gaba da harkokinka kamar ma baka yi ba. Wasu mutane suna nan idan suka yi mafarki sun damu, su duk mafarkin da suka yi sai sun faɗa wai a fassara musu. Duk mafarkin da suka yi kuma sun yi believing, kuma sai sun faɗa, kuma sai an fassara musu. Wata ran za a faskaro maka. Ga ladabin da Annabi ya faɗa. Amma akwai wuraren da ake iya tattauna abu ko da mummuna ne da wani wurin neman magani ko wurin neman wani abu, akan maka tambaya kayan mafarki, wani irin mafarki kai, irin kaza, wa irin wannan, duk zaka ba da amsa. Wannan kuma ya tashi daga wancan babin. Mun fahimta? Amma haka nan dan labari a daina. Mun fahimta ko? Wannan gaba ta farko kenan. Akwai a daina mafarkin ƙarya, yan uwa, ko mutum ya yi kuma ya ƙara, a daina, ba kyau, zunubi ne mai girma. Saboda mafarki aka ce mafarkin nagartacce Allah ke kawo shi. To yanzu Allah bai nuna maka ba sai ka ce Allah ya nuna maka, to kama Allah ƙarya. Allah sa mun fahimta. To yi ma Allah ƙarya ne. Allah shirya. San dai wasu dai kam dai tuba. Allah ya yafe, Allah ya yafe, Allah ya yafe, Allah ya gafarta. Na biyu, wa man istama'a ila hadithi qaumin, duk wanda ya riƙa yayi satan jin labarin mutane, tattaunawar mutane, wa hum lahu karihuna, alhalin su ba sa so ya ji labarin da suke yi, ko da labarin ba sharri ba ne, ko da labarin ba sirri ba ne, in dai ba sa son ya jin, to kar ya ji. Ina fata mun fahimta. Kuna tare da wani, sai wani ya zo ya ce da Allah zan ga wani. Wannan abin da zai gan shi da shi, ko da yaban mahaifinka za a yi ne, an ce ba a so ka ji ko? To kar ka ji. Idan ka ji, ka ji haramu. A ce aka yi kar ka ji. Yawwa, kar ka ji. Akwai bambancin magana ka zo ka magana ta zo maka carab ka ji ta, wannan daban. Sa kunne. Malam Usaimin yake cewa ko maganar da suke ta alkhairi ce har ba su so ka ji, to haramun ne ka ji. Ya ce wani, na yi dariya sosai, ya ce wani zai zo masallaci yana siyasan mutane yana kuskus saboda munafurci, sai je ɗauko ƙur'ani mushaf, wai sai ya zo ya zauna sai ya buɗe, yana ta buɗe shafi, alhalin ba abin da yake kallo, kunnen yana can ne, yana pretending ne.
Ya ce to har shi ma ya shiga ciki. Of course, ai ya buɗe ne don ya riƙa jin maganar. To ina masu laɓewa, ana magana su zo su laɓe a window ko a ƙofa ko a wata kwana, suna satan tattaunawar da mutane suke yi. Ko da baka ji abin aibu ba, ka yi haramu, kuma ga laifin mutum.
Malam, ɗaukar wayar wasu ba?
Ɗauka a buɗe?
Eh, mutum ya ɗau wayar wani.
Yana bincika mai sirrinsa? Wannan laifi ne, laifi ne, amma bai shigo nan ba. Mun fahimta, amma laifi ne, zai iya kaiwa nan, zai iya wuce nan, gwargwadon abin da aka gani, gwargwadon abin da ganin zai iya kai shi zuwa gare shi, zai iya hau wuce nan ma. Amma dai da nassin nan, sauraron maganar mene mutane. Amma idan waya suke yi, shi ma ya je ya tsaya yana jin wayar, the same thing. Mun fahimta. Amma in ya ɗauki wayan shi ya buɗe, to ya buɗe sirrin mutane, yana tatabbu'in aurat na mutane, wannan kuma laifi ne. Allah ya samu dace. Me za a masa? Subba fi udhunaihi al'anuku yawmal qiyama. Al'anuk shine ar-rasas al-mudhab, narkakkiyar dalma. To ita za a riƙa ɗura masa a kunnuwansa guda biyu ranar tashin alƙiyama. Kuma wallahi annabi ba wasa yake da maganan nan ba. Annabi shine bil mu'minina ra'ufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan maganan ya faɗa mana ne saboda ƙaunar mu da yake don mu kiyaye, ba ya faɗa mana ba ne don mu ji zafin maganan, a'a, don mu kiyaye. Wallahi abin da za a yi maka kenan, wallahi abin da za a yi maka kenan in baka tuba ba. Ko ruwa aka zuba ma a kunne, ruwa kawai ya shiga maka ba ka shirya ba, ya kake jin shi? Tana dalma ta kiyama a narka, mala'iku za su yi wannan aikin. Ɗan abin da bai fi ƙarfin ka bar shi ba, wanda in ka bar shi ba abin da zai rage ka da shi. Kuma ƙarshe duk wannan hannun da aka yi maka, kai ake so a taimaka, don wata ran sai ka ji abin da za ka kasa bacci, kuma gaskiya za ka ji. Sai na uku, wa man sawwara suratan, duk wanda ya yi hoton mutum mutumi, uzziba, to shi kuma za a riƙa yi masa azaba ranar alƙiyama, wa kullifa, kuma za a tirsasa shi a ɗaura masa an yanfuka fi ha ruha, cewa sai ka hura masa rai, sai ka hura masa rai, wa laisa binafikhin, kuma ba zai iya hura masa rai ba. Mun ga azaba kan azaba, azaba kan azaba. Ku ƙyale wannan, za mu yi magana kan shi. A kaman babin nan mai tsawo ne. Na ga wani ayatul daini, na hango wata ayatul daini. Eh, ai kawai da an ce ayatul dain, kai ka san me ake nufi dai ko? Yawa mai tsawo ne. To kuma wallahi akwai ababen tsoratarwa a cikin wannan ayatul daini, darasi ne mai zaman kanshi. Rawahul Bukhari. Tahallama ay qala innahu haluma fi nawmihi wa ra'a kaza wa kaza wa huwa kadhibun. Kirkiran mafarki ko. Al'anuku bil maddi wa dammi nuni wa takhfifil kafi. Al'anuku huwa ar-rasas al-mudhab. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفرى الفرا. Afra suna ne ko? Akwai Afra Mall ko? A ina ne ma take? Mala, ina Afra take mall? A Sudan ne ko a Chad ne? Chad, lala, Sudan. Za ka yi samun ta wurare da yawa, ai ba wani abu ne lalle sai wuri kaza, ai ba Ka'aba ba ce ko? Ka'aba ce kawai ba samun ta ko'ina sai wuri ɗaya. A nan anguwan ma kana ma kana iya Afran ka, ba shi kenan ba. So suna ne kawai, ba wani abu. Afral fira, mafi karkaran kirkira, mafi girma wurin kirkiran ƙarya. Firya, kirkiran ƙarya ko? To wannan afra din ismu tafdil kenan. To alfira kirkiran ƙarya. To kirkiran ƙarya mafi girma. Yanzu mun gane?
A'a, ka kyala wancan sunan nan, ku ta sa shi. Shi afran nan a saka shi, ba matsala a cikin shi. Eh, afral fira ko wannan fi'ili ne ai, ko ismu tafdil ne, wancan kuma suna ne. To ƙirƙirar ƙarya mafi girma, an yuriyar rajulu ainihi ma lam taraya, shine mutum ya nuna ma idanuwansa abin da ba su gani ba. Shine ya mafarki ƙarya, ya ce ya yi mafarki alhalin bai yi ba. Shine ma'anan ya nuna ma idanuwansa abubuwan da ba su gani ba. Kun ga akwai shaidar zir a cikin lamarin. To saboda haka wannan su ne hadisan da suke da alaƙa da wancan. Wa ma'anahu ya ƙulu, abin nufi shine ya ce ra'aitu fi ma lam yarahu, ya ce ya gani cikin abin da bai gani ba. Ƙarƙashin wannan zai iya shiga hatta kamar da na faɗa shahadatu zur, wanda zai ce maka a gabana, har wani ya ce maka yanda na ga abin nan Allah sa in ga manzon Allah haka. Wallahi ƙarya yake yi. Mutane jiya nan wani zai same da wata tambaya, yau aka ƙara dawowa da zaman sani kana jina, na ce aje a ce min ya zo da kanshi, amma rankwashin shi za a yi a rankwashe shi. Na gaji da sako dan an mun tambayan da baki. Bayan na koma gida na ga kira, to wani dalili ya sa ban ɗaga ba, sai muka haɗu yau kuma sai na ce eh na ga kira, aka ce mu tambayan da aka mun ne an haɗu da mai tambayan zai ƙara min wani bayani. Shi na ce a nemo shi. Wato tambayar shi ne bai yi abu ba, wai he rantsa ya ce wai akan abin nan kuma ƙarya ne, wai in ba haka ba ne Allah ya hana shi abin da yake so, kuma ƙarya ne. Na ce wannan aya, na ce bai da hankali. To irin abubuwan nan na ce muku wani har zai ce yadda ya ga kaza Allah sa ya ga manzan Allah akan abubuwa tafe, abubuwa mene tafe, ababen da ba su taka kara sun karya ba na duniya, mutum ya riƙa haramta ma kanshi mene lahira. Kuma wallahi suna nan da yawa. To saboda haka mu kiyaye. Yanzu mu dawo gaban mu ta ƙarshe na wancan hadisin wanda ba mu ce komai a kansa ba ko? Shine maganan hoto wanda za a yi shi yana da inuwa, mutum mutumi da dutse za a yi shi, a ƙasa za a kwaɓa a yi, a da ice za a yi, da siminti za a yi shi, ko da me za a yi shi, a yi shi a matsayin mai ne mutum mutumi, ya zama an yi shi mujassam, an mai jiki. Mun fahimta? To shi wannan ɗin shi kuma kala uku ne. Ɗaya haramun ne kai tsaye. Na biyu malamai suna da saɓani, amma zance mafi inganci babu laifi. Na uku babu laifi, kuma sai a ce ana so a ji su. Wanda yake haramun ne kai tsaye shine abin da yake da rai, dabba ko ɗan adam, a yi mutum mutuminsa. Mun fahimta? Wannan haramun ne. La'anallahu musawwirina, duka wa'annan abubuwan a kansu ake yi. Wanda ake da saɓani a kai amma zance mafi inganci babu komai shine abin da yake ba mutum ba, ba dabba ba, amma kuma yana da rai, yana growing. Bishiya, shuka, fulawa da makamantansu, a yi hoton mutum mutumin shi. To shi wasu suka ce ai tun da shi ma yanmu, shi ma namiya ne, yana da rai, yana girma, suka ce har da shi. Amma zance mafi inganci babu laifi akan wannan. Sai na ukun shine dama ba mutum ba ne, ba dabba ba ne, kuma bai daga cikin ababen da suke tsirowa, kawai a yi mutum mutumin ƙofa. Mun fahimta? Ko wani abu wanda dama shi bai da rai, wannan babu matsala wurin yinsa. Ko a yi hula. Mun fahimta? Duk irin wannan to ba matsala, dama ba rai gare su ba, kuma ba sa growing, ba ta da sifa ta growth. Mun fahimta? Muna nan zuwa, ai shi bai cikin nan, ai hoto bai cikin wannan surar da ake magana, aji aji ne abin. Mafiya yawancin abin da ke faruwa shine sanda aka yi wasu rubuce-rubuce akan hotuna, aka ta magana al-musawwirina, ba fa photograph.
Ba photograph. To sanda ake magana ba da su ake magana ba, illa iyaka su suna shiga kiyasi ne. Na ɗauko muku abun ne ai. Yanzu mun ɗauki menene sura mujassama wadda ake mata mene jiki, mun kasa ta gida nawa? Uku. Kun ji maganganun malamai akai, haka ne ko? Sai na biyu shine mulawwan. Mulawwan wanda zana shi shi za a yi, shi bai da inuwa amma zana shi za a yi a takarda ko a allo ko a kwalba ko a wani abu. Mun fahimta? Mulawwan. To shi wasu daga cikin malamai sun yi sassauci a kai cewa ai shi ba mai inuwa ba ne, amma zance mafi inganci da mulawwan da mujassam da hukuncinsu ɗaya. Wanda sana'a shi ya karanta CCA ne ko menene, yan zane-zanen abubuwan nan ana cikin matsala da masu zanen nan, su suna ciki. Sai dai idan wata lalura ta sa za a yi wannan kuma ya shiga babun darura, amma hukuncin shi na haihuwa, sunan shi na haihuwa shine haramun. Mun fahimta? To duka waɗannan ba sa cikin photograph da ake da kyamara. To shi kuma shi na uku kenan. Wasu littattafan da malamai suka rubuta akan abin da shafi hoto lokacin ba ma kyamara. To dole ka zama kana da fiƙihun yanda ake maganganu. Ba zai yi mutum ya yi magana akan abin da bai existing ba kuma ka ɗauko hukuncin shi kwabo da kwabo ka ɗaura shi akan abin da bayan hukuncin shi aka yi shi kuma ka ce shi ya ce. Har sa kun fahimce ni. Waye masanin tarihi a nan wanda zai gaya mana shekara nawa da hoto ya fara na kyamara ya fara zuwa? Kamar shekara nawa? Shekara 100 nawa? Na? Shekara 100 nawa? Na? Bai kawar 100 years ba. To a bashi 200 years ma. To wani ya yi rubutu ya rasu shekara 500 ya bar duniya da rasuwa, wani 700, wani kaza. An yi magana akan sura, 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 sura. Kaga ba wannan ake magana akan ta ba. To mai malaman zamani suka ce akan abin da ya shafi hoto? Wasu sai suka ɗauko wancan hukuncin na sura na mulawwan ko mujassam sai suka ɗaura akan mene? Akan hukuncin hoto. Wasu suka ce a'a, shi wannan ba fa zanawa kai ba, ba kuma mutum mutuminsa kai ba, wata ala ce ka ɗauko ta haske kawai ta ɗauko abin. Kun fahimci abin ai? Ba hannunka yi ba, hasken ne ya ɗauko. Suka ce yanzu misali mun yi magana nan da wasu 'yan uwa wani karatu da muka yi ko, sai wannan aka ce rubutun malamin nan ne, sai ka je ka yi photocopy ɗinsa, ba haske ke haskowa ya fito da irin shi ba, yanzu ya zama rubutunka? Yana nan a nawa wanda ya yi shi. Alsa kun fahimta? Kai ma na wurin naka da wani zai ɗauka ya je sa wuta ya haska ya ƙara samun irin shi, yanzu still nawa ne ne? Na asalin wanda ya yi. To haka hoto idan aka ɗauka ba zai zama aikinka kai da kai ba, yana nan a halittar wane? A halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Baka canza ba kuma baka kwaikwaya ba, ita ɗin ce aka mene? Aka wanko ta fito. Wannan bayani Muhammad Salih ibn Uthaymin yana daga cikin bayanan da ya yi sosai akan wannan matsalar. Ya ce wannan ita ce matsayarsu akan abin da ya shafi hoto da ake yi a yanzu. Saraka shi wannan ya ce babu laifi a cikinsa, bai cikin wancan la'anar lahul musawwirina da kaza da kaza da aka kawo. Illa iyaka zai ɗauki hukuncin gayarsa, dan me aka yi shi? In an yi shi ya zama wasila zuwa ga haramun, yin shi sai ya zama haramun. In an yi dan ya zama wasila zuwa ga abin da yake mustahabbi, ya zama yin shi ya zama mustahabbi. In na wajibi ne ma yin shi ya zama mene? Ya zama wajibi. Sai ce amma asalin hukuncin shi yana nan a matsayin halal. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Allah shine mafi sani. Ba na ce ni dan salfi ba ne, na gaya muku maganganun malamai ne kuma da dalilansu, kuma ka je ka duba rubutun da ya akan abin da ya shafi wannan, ko a sharhin Riyadus Salihin ya kawo wannan bayanin. Sai kuma ka duba hujjojin kowa kuma ka ga yadda bayanan suke. Wanda suka zafafa har suka haramta, To sun ɗauki hoto ne sun ba shi hukuncin sura. Kuma akwai malaman da suke da wannan fahimtar, akwai waɗanda kuma ba su kan wannan. Balil insanu ala nafsihi basira wala wal qima azirahu, ko ba haka ba ne? Ga dai bayanin nan, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Amma ko ba komai, ko da halal ne, muna jan hankalin yan uwa ku daina exposing kanku zuwa ga abin da zai ja muku hassada da sa ido. Mun fahimta ko? Wani duk wankan da ya sai ya sa a status, wankan iyalinsa sai ya sa a status, wani da ƙijin abincin da zai ci ma ya sa a status. Duniya tana gani. Wani zai yi saving ya yi komai da shi. Wannan da kambun baka, wannan da kambun baka zai jefi ɗanka da wata magana, wannan abin ya kama shi a ta wahalan asibiti, kai baka sani ba, shi ma wanda ya yi bai sani ba. Kuna exposing kanku zuwa ga danger. Sannan in terms of insecurity, shi ba it's not security wise. Duk wani movement ɗinka kana ɗauka, kana yi, kana yi, wai da sunan ka waye. To ya kamata mu kiyaye ko ba komai. Wani abin kuma sirrin iyalinka, baka da kishi, wankanta, fuska a buɗe, dama shi is presentable, haka ne ko? Tun ana ta gaban mota, yanzu kuma an samu ta ɗaurawa a status, an samu ta ɗaurawa a DP matarka, wanda gani ya ce "fine babe", ta surutu a ta surutu a kan matarka. Ya salam. To a taƙaice dai wannan shine abin da ya shafi hoto. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya fi mana. Na san kuna da tambayoyi da yawa, amma don Allah wanda bata zama dole ba a yi haƙuri a gyare ta. Kai kashin bim ne? To bari a faro daga baya. Na'am ya Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na ƙarƙashin maganar mafarki da aka yi.
Na'am.
To, mutum ne yake magana irin yadda kai magana, idan mutum ya yi mafarki ya ba da labari.
Eh.
To kuma sai ya zama da shi har ba da labari ba ma, har yana believing cewa mafarkin shi gaskiya ne. Kuma idan yi mafarki abin yana faruwa, ya dinga misali har tsoratar da kai game da wannan mafarkin nan. Shi kuma irin wannan ya?
Kakka tsoratu, dan shi baya cikin wala yara shay'an fi nawmihi illa tahaqqaqa fi yaqazatihi. Ana iya dacewa, kuma mutum ba zai iya bugun ƙirjin cewa lalle kaza ba. Duk akwai mutane daban-daban. Akwai wadda na sani ba ta mafarki, za ta yi baccinta bacci da yawa ba mafarki, amma duk sanda ta yi mafarkin wani abu, to hardly baka ga abin kuma ya faru ba. Akwai ire-iren mutane daban-daban, halitta yadda suke. Amma kada kai ka riƙa cewa kai in kai mafarki tabbas sai ya faru. Wannan wata sifa ce ta nubuwa. Kakka yi iddi'a'inta. Eh, kakka yi iddi'a'inta. Sannan kuma kai ko mutum ya maka wannan barazana da kakka tsorata. Eh, kakka wani tsorata da wannan. Allah ya samu dace. Ka saki ne ko an maka ne? Ok, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Malam, ba zare maka ido aka yi ba ko? Kuna daga cikin masu hidima, ya za ka haramta muku tambaya? Zare maka ido aka yi?
A'a, sai bayan ƙarin bayani ne kawai dama aka saki.
To kada wanda ya tsare din an tashi karatu. Ni ban da yanci kenan? Kawai mutum zai bukin ne sai an tashi karatu kawai shi ke da ni? Ina da lokaci ko ban da lokaci? Arhana ko ta yau na yi tsada. Eh, na'am.
Assalamu alaikum. Ya malam, tambaya na shine, tambaya ɗaya ne amma ya ɗan so a ɗan jawo hankali akan mutane, ko kuma in ce mu especially matasa. Kamar gangane ga mafarki kuma da ƙarya.
To.
To a cikin tambayar kuma za a tambaya, za a ansa. Misali, ai mutum kai wa mutum ƙarya misali, kuma shi kanshi ya san cewa ƙarya kai mai, kai ma ka san ƙarya kai.
Na'am.
Misali, sai kana waya da budurwanka. Irin misali.
Ni?
A'a, misali. To sai kuka samu matsala da ita.
Mu je.
Sai suka samu matsala da ita.
To.
Ita kuma in ba ka ce mata irin Na yi mafarki irin na hau bene, kin ce in ban hau bene na faɗo ba, ba mu shirya ba.
Ana ma. Eh.
Ka gane? Kuma da wannan abu sai kika amince. Ta san cewa ƙarya ne misali, kai ma ka san wani abu, irin daɗin soyayya ne.
Eh. Za mu je kan shi, ma ya juzu minal kadhib, abin da ya halasta na ƙarya, shi ma banda ƙaryan mafarki, kuma banda ƙaryan abin da zai halasta haram ko ya haramta halas, banda ƙaryan da za ka salwantar da haƙƙin wani. Ku gina soyayyarku a kan gaskiya da reality. Ba ita ta yi kanta ba, ba ita ce autar mata ba. Faɗa mata, in ka iya convincing ɗinta, kai convincing ɗinta. Akwai ran da baka da ƙaryar da za ka yi mata, sai a rabu. Aure ba abun part time ba ne, for life ake yin shi, mutu ka raba takalmin kaza. A san ka, a san cinikinka, a san halinka, wanda zai iya da kai ya tafi da kai a haka, wanda ba zai iya ba, ire-iren ku da yawa, a je a nemi wani. Matsalolin aure da yawa da ake samu, wurin neman su ake ƙulla matsalar. Tun daga neman an samar da matsalar an ajiye, kawai faruwanta ake jira. To kakka mata ƙaryar mafarki. Kuma ma budurwa ma ko wataƙila ma ba officializing abin ba ma, manya ma ba su shiga ba, kawai wasan yara ne ma. Amma wataƙila ma cikin maneman shine na bakwai, la mahalla lahu min al-i'rab. Wataƙila ma shi ATM ne a cikin manema. Wasu samarin ATM ne aka mai da su, su ba su sani ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tambaya guda biyu. Na farko, game da batun zane na surar mutum wanda mutum zai yi. Akwai wani lokaci zai kasance yara suna irin wannan. Kamar misali a makaranta irin kamar ko primary ko even nursery school suna yin irin wannan. To ya hukunci zai hau akan waɗannan?
Na'am.
Sannan na biyu, wanda ake yin mutum mutumi ɗin, wanda za a yi shi kamar ko a sassaƙa ko a gina ko a kwaɓa ko wani abu haka. A ce mutum shi ne aka ce wane, eh, da Allah ba ni wani hotonka zan yi mutum mutumi wanda ya kama da kai don ya signifying ɗin wani abu daban. Irin misali, kamar a ce kana da wani wasa da kake yi wanda ka shahara a kansa, sai a ce to ana son za a yi mutum mutuminka so that ko da yaushe a ga wannan an ga cewa eh, wannan yana signifying ɗin wasan da ka shahara kai aka san ka da shi.
Na'am.
To ya shi wannan yake?
Yana nan duk bai halasta ba kawai. Shahararru da suka shahara a duniyar tarihi ba hoto, shahararsu tana nan, ana ta karanta shahararsu. Saboda duka waɗannan abubuwan ba zai zama ya halasta abubuwan ba. Abin da yara suke yi, su suna yin abin da yake mulawwan. Mun san akwai lokacin da akan sa su yi mujassam, a ce su je su yi hoton wani abu wannan na laka da sauransu. To shi na farkon mulawwan dama akwai saɓani ko? Akwai masu ganin cewa shi wannan bai shiga wancan ajin ba. A lokacin da ya zama lalura, ba yanda za a yi, bokon nan sai an yi shi, a kan shi ba za ka ce ma yaronka ya bar makaranta ya yi karatu ba, kaga za a shiga wancan babi na mene? Na lalura. Amma wani abu na san ranka, to kakka ba da gudunmawa akan a yi shi. Shine gaskiyar magana. Akwai harkoki na shahara da sauran abubuwa wanda ba hotonsu, write up ne a kansu. An gani an convincing ai shi kenan. Duk abin nan ai duniya ce ko? To ya mutum zai yadda ya wasa da lahirar shi akan duniya? Ga fa abin da aka ce za a ce mutum ya yi. Haka ne? Yanzu in business mutum zai aka ce mishi to in kuɗin fa ya shiga fa akwai yiwuwan kaza zai faru. Zai ce to bari zan yi shawara. Yanzu nan da nan zai withdrawing saboda duniya. To amma lahira sai ga abubuwa masu hatsari, mutum kuma yana risking rayuwar lahirarsa. Ai mutum ya yi wuf ya bar shi. To biyon ya sai fasar ko da ma abin ba matsala, kai dai ka kuɓuta. Ni kullum shawarar da nake ba mu kenan, duniyar nan faniya ce, faniya ce, mai karewa ce. Kar mu digirgire, digirgiren kwai a kanka da lahirarka. Kar mu yi.
Ko ba haka ba ne?
Wato abin da nake nufi a nan, shi wanda ya ba da hoton nasa har aka yi wannan.
Ya yi contributing ai. Shi ne abin da ke cewa ai. Shi ya contributing ai ko? Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Amma sai suka tafi a karan kan suka je suka nema kuma suka yi ba da izininsa ba. Suna kan matsalarsu. Illa iyaka kawai in ya ji daɗi, alhamdulillah, shi ma an faranta mishi rai, to kaga wani abu daban. Amma dai bai ba da gudunmawa wurin wannan ɓannar ba. Wallahu alam. Na'am.
Yanzu misali mutum ya mafarki akan mutum, mafarki mai kyau, zai iya gaya mai?
Ok, aka yi maka mafarki sai wani ma mafarki mai kyau, ai dama kai kai mishi, ai nashi ne, faɗa mishi abin shi. Amma idan kuna da understanding, faɗa mishi abin shi. Ai dama da annabi ce ru'ya saliha yaraha al-muslim aw yura lahu aw tura lahu, wanda musulmi zai gani da kanshi ko za a ganin masa. Na mun fahimta ai. Amma kuma kakkama mutum mummunan mafarki kuma ka faɗa mishi. Eh, akwai dolaye suna yi, akwai dolaye. Mafarkin mutuwa mafarki ne mai kyau ko mara kyau? Mutum ya mafarkin ka mutu kuma ya faɗa maka, akwai dolanci yayi. Na'am. Eh. Wa alaikum salam.
Malam, hoto da ake sa a falo na ma'aifa wanda sun rasu saboda yaran su kalli history, wani tarihi.
Na'am.
Yana da kyau ko bai da kyau?
Mun gama magana akan wannan da matsayinsa. La tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala. Duka wannan bayanin da muka yi is applicable to any nassi da ya magana akan hoto. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko akwai mene sura, hoto kenan ko? To zaka zo cikin wancan classification da aka yi ma hoton. Yanda aka ce wancan ya haramta, to irin shi ne ba za su shigo ba. Yanda aka ce kaza kaza, yanda aka ce kaza kaza. Wanda suke ganin wannan surar tana cikin sura da ake magana, yana ciki. Wanda suke ganin bai ciki, ba matsala akan wannan. Kana iya jera su a cikin ɗakin ka gwargwadon buƙatar ka, gwargwadon yadda ka gamsu da fatawar shin hoto na kyamara yana cikin sura ko baya cikin sura. Mun fahimta ko? Yawwa. To insha Allah ta'ala lokaci ya tafi, kamar yadda ake ta nuna mana mun cinye lokaci. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wai an ma ƙara minti 8. To mu yi haƙuri. Almuslimuna ala shurutihim. Ma'ruf, me maganar ka?
Malam, kamar hoton da ya misali.
Eh.
Kamar na yara.
Kana iya yankewa in ya ƙare, shikenan. Shi a yi nashi off record. Eh.
Ina magana kan maganar hoton yara.
Eh.
Kamar irin su yan bebi da sauran abin da yara suke
wasa da shi, eh, yar tsana.
Aiwa. Kamar shi babu laifi?
Shi wannan babu laifi a matsayin yara su riƙa wasa da shi, yar tsana haka ba? Eh.
Tunda lokacin da
Eh, na mun sani lokacin na Aisha. Eh, yawa. Shi ne ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya tsare mana, tsare mana imaninmu. Akwai wani ɗan uwa da Allah yana buƙatar addu'a. Za mu karanta masa Fatiha da niyyar wata jarabawa ce zai yi, yana buƙatar nasara, Allah Ubangiji ya bashi nasara. Mu karanta mashi Fatiha sadaka fi sabilillahi da niyyar Allah ya bashi nasara wannan jarabawa da zai, komai ya zo masa da sauƙi, da kowa ma jarabawa da yake so yi ta rayuwa da ta komai Allah ya kawo sauƙi. Mu karanta kuma sai a Sheikh ya abin ga. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وقل رب زدني علما، وقل رب زدني علما، وقل رب زدني علما. Ba زدني مالا, ba زدني وجاهة, ba زدني علما. فالعلم نور والجهل ظلام. نعم. جزى الله شيخنا خير الجزاء. والله، والله، يعني أنا جلست عند علماء كثير كثير، وتناقشت مع علماء أكثر، لكني يعني عفوا على هذه الكلمة، ها؟ عفوا، والله، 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 وتالله وبالله إنك لجهبذ من جهابذة العلم. جزاك الله. استغفر الله. جزاكم الله خير الجزاء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما فعلنا، ومن شر ما قلنا، ومن شر ما لا نعلم، ومن شر ما نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد أجمعين.
Ma'ruf ya fassara mana.
جزاك الله.